Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma TV, da kuma ɗaya tashar tamu mai suna yadda ake gyaran waya da flashing. Yau in Allah ya so da zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake yi wa M-Horse hard reset a ta M-Horse model M16 Pro Max Plus, yadda ake mata hard reset. Bayan mun yi mata hard reset kuma, insha Allah rabbi, za mu yadda ake cire mata Google account, sannan kuma za mu yadda ake cire mata security ba tare da Google account ba. Don haka sai ku kasance da mu a cikin channel ɗinmu don ganin duk yadda ake mata waɗannan abubuwan cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Dan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka.
To, da farko dai duk wata waya da kake so za ka yi mata hard reset, to za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa, da volume ɗinta na rage ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. Za ka fara danne power ɗin da sakan 3, sannan sai ka danne volume ɗin nata na rage ƙara kamar yadda kuke gani kamar haka. To, yayin da ta kawo fuska kamar haka, sai ka saki power ɗin nata, sai ka ci gaba da danne volume ɗin nata na rage ƙara. To, yayin da ta kawo ka fuska kamar yadda kake gani kamar haka, za ka riƙa danne power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa, da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To, za ta kawo ka zuwa wannan fuskar da kake gani, ga ta. To, za ka janyo ta, za ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan. Kana zuwa kan wipe data factory reset, sai ka sake taɓa power ɗinta, makunninta na kunna, sai ka sake dawo da ita zuwa kan factory data reset ɗin nan, sai ka sake taɓa makunninta na kunna. Ga yanan tana wiping data, formatting data, sai ka jira ta ta kawo fuskar ta ta gaba. To, tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, gashi nan tana kan reboot system now, sai ka sake taɓa makunninta, ma'ana power ɗinta na kunnawa. To, a haka za ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta. Ga ta kamar yadda kuke gani, M-Horse ce. Model ɗinta M16 Pro Max Plus, yadda ake mata hard reset kenan. Kamar yadda kuke gani haka, gashi nan za ta kashe kanta kuma za ta kunna kanta, za kuma ta yi searching na ɗan wani lokaci, sai ka jira har ta kawo mai zuwa fuskar ta ta gaba. Wata takan yi minti 3, wata ma har minti 5. Kar ka yi tunanin ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala daban. To, da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, to shikenan, ka riga ka gama yi mata hard reset. Yanzu saura yadda ake cire mata Google account. Kamar yadda kuke gani, ga alamar kwaɗo na a nan sama. Wannan alamar ita take nuna cewar akwai Google account a kanta, ma'ana ta shiga cikin Google.